ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله وعلى رأسهم سيدنا أبا بكر الصديق وعمر الفاروق وعثمان بن عفان وعلي بن أبي طالب وستة الباقية لا زالت إلى الولا راكية وكافة أصحاب رسول الله المهاجرين والأنصار والتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. ورضي الله تعالى عن قلوب المكتوم وهاتم المحمدي شيخنا أحمد بن محمد التجاني الحسني السالم الفاسي. ورضي الله تعالى عن غوث الأقواسي قلوب الأقراب فريد دهري على الإطلاق هاتم الأتميني أبو إسحاق على جبران ياس. ورضي الله تعالى عن شيخي ومربي وقائدي وفهري وملاذي وأديبي لله الشيخ إبراهيم مسدد جعلنا الله من أهل السداد. ورضي الله تعالى عن كل من يتعلق بأزيال أهل الله من يوم هلكت الدنيا إلى انتهائها. يا همة الشيخ ادري لنا بهذا المهدر ولتأتي بنظرة تأتي لنا بالزفر. اللهم يا لطيف أسألك اللطف فيما جرى به المقادر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. الحمد لله والعبد لله وما بكم من نعمة فمن الله. Yau muna zama na 159 a cikin Rimahu a littafin Shehu Umar Futi ta gama da hula bi fadalihi wa rahmatihi. Muna magana ne akan ɗariƙan Tijjaniya da zubin tsarin ɗariƙan Tijjaniya da kuma yanayin asararun da ke cikin ɗariƙan Tijjaniya da irin aƙawalu wanda suke bambanta, wanda mutum yake zaton yadda yake nufi amma ba haka aka sa ba. Wai ƙulu badal faragi min alwuridi, idan mutum ya gama karanta auradi zai ce inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhal ladzina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Wannan bayan mutum ya idar da wazifa ya gama la ilaha illallah, in an tafi azumin istighfari, salati, salatul fati, la ilaha illallah. To sai inna Allaha wa mala'ikatahu, Allah da mala'ikunsa, yusalluna ala nabi. Mun yi bayani akan wannan. Ya ayyuhal ladzina amanu sallu alaihi, kai salati, ku yi salati ga manzo Allah, wa sallimu tasliman, ku miƙa wuya cikin taslimin. Sannan su mai ƙulu, sai mutum ya ce subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wassalamu alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wannan subhana rabbika, duk addu'an da mutum za a yi, babu wani abu wanda man yuridu an yatimma takmili akhiri da'awahu, idan kana son ka cika mudunka a ƙarshen addu'anka, to ka karanta subhana rabbika rabbil izzati amma yasifuna wa salamu alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wannan kalman shine bi manzala yake cewa za a cika bi mikiyalil Aufa, mikiyalil Aufa, duk ma'aunin da ka yi na addu'a to ka cika da subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wassalamu alal mursalina walhamdulillahi rabbil alamin, saboda shine gidigat na ainihin ijaban du'a'i. Yabtadi, mutum yana farawa ne na hadarati yawmul jum'ati, a zikirin ranar juma'a, bil basmalati ma al fatihati. Bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Sai astaghfirullah alazim allazi la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum. Kaga astaghfirullah alazim allazi la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum, kar mutun ya ce hayyul qayyum, Alhayyul qayyum, kar ya hazzafe lam la alif wal lam din. Eh, astaghfirullah allazi, astaghfirullah alazim allazi la ilaha illa huwa alhayyul qayyum. A kiyaye, dan da yawa suna astaghfirullah allazi la ilaha illa huwa hayyul qayyum, hayyul qayyum kawai, babu wannan ma'arifan. Tana da ma'ana sosai. Eh, tana da ma'ana saboda ai yawanci ba talqini ne, ba talqini ne. Shi yasa ake son mutum ya sa mutane akan hanya saboda ya dinga jin sautinsu saboda gyara. Ka san akwai yan zaruruga, akwai wanda alhayyul Qayyim din ne yake faɗa. To da yawa ai akwai wanda zaka ji ko a jauhara in aka zo zaka ji irin yadda suke kama, suna kama iska ne. Suna bin kan iska ne kawai suke tafiya da shi. Shi yasa aka ce su jinkirta sai sun haddace jauharan tukuna sai su yi. Su jinkirta. Salatul fati da astaghfirullah alazim allazi la ilaha illa huwa la qayyum, wannan a wazifa suna daga cikin wujubu. Da salatul fati da astaghfirullah alazim allazi la ilaha illa huwa alhayyul qayyum, in baka iya su ba a karɓan wazifa. Ba a karɓa. Amma dan baka iya jauhara ba zaka karɓa wazifa, saboda karɓan wazifa tana kasancewa ne za ka iya karanta salatul fati a madadin jauhara 20. To kaga ai an jona ka, kana kan abin da ake nufi. Sannan kafa uku, suma salatul fati lima gulika, shi ma kafa uku, suma inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna ala nabi, kaga shi kuma za ka yi shi, suma sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallallahu alaihi wa sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim, za ka yi shi. Sannan suma subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wassalamu alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Kaga waya khatimuha bil basmalati ma al fatihati. Bayan ka haka sai ka cika da basmala tare da fatiha kaman yadda ka fara. Suma salatul fati salasa, sai a sake karanta salatul fati. Sannan inna Allahu malaikatahu yusalluna ala nabi, yanda aka fara a gama na alaya. Suma sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi sallama taslima. Summa subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa man zada fil wirdi, wanda ya ƙara a cikin wuridi, fil wazifati, a cikin wazifa, au na ƙasa, kaga sujudil qabli kenan da sujudil ba'di, ma dama mutum shi kaɗai ne. Idan mutum yana karanta lazimin la'asar ko yana karanta wazifa, kaga da wazifa da lazimin azahar da safiya da lazimin la'asar duk gabaki ɗaya hukunci ɗaya ne. Idan ka ƙara a istighfari ko ka ƙara a salatul fati ko ka ƙara a la ilaha illallah, ko kuma ka rage a istighfari ko ka rage a salatul fati ko ka rage a la ilaha illallah, ko kuma a'a gabaki ɗaya ka rage a nan ka ƙara a nan, to abin da za ka yi gaba ɗaya istighfari 100. Shi ziyada da nukusani gabaki ɗaya a wurin nan ɗariƙa in kai kaɗai ne. In kuma a cikin jam'i ne ba za a yi ƙari ba. In aka ƙara salatul fati ya wuce, ko aka ƙara ko aka rage, in jam'i ne to ba komai a kan ku. Ba komai. Amma in kai kaɗai ne kai ƙari ko kai rage, to istighfari da ka yi 100 shine jabaru. To wannan shine yake da kyau a san shi a cikin wazifa.
Wala mun yi ƙari mun yi rage a
Cikawa za ka yi, shikenan, ba istighfari mai In an ƙara ma ba istighfari. Yawa. Eh, babu.
Kuma muna nan ba mu irin wannan amma a jam'i ne amma mun istighfari kenan.
To ba za a yi ba. Eh, in dai a jam'i ne. Eh, ba za a yi ba. Sai in kai kaɗai ne. Eh, to shine mizanin ilimin yadda yake gudana kenan. Kaga in waman zada fil wurdi aw fil wazifati aw naqasa, ka gani, ta haƙiƙan aw shakkan, wajen tabbatarwa ko yana kokonto, ko huwa yajibaru bil istighfari mi'atin, in shi kadai ne, in izan farada ne. Yawa. Wa ma man shara'a fil wurdi, wanda ya fara karanta wuridi, aw wazifati ko wazifa, suma uqimati sallatu, sai aka tada sallah, fa ino yusalli ma al jama'a, sai ya tsayar da wazifa, sai ya tsayar da ko menene, sai ya ci gaba da sallah. Kaga sallah ita ce aula. Kaga me za ka iya faɗa idan mutum yana tun daga alƙawarin da muka ɗauka tun daga rabul izzati, wannan kuma alƙawari ne a duniya muka ɗauke shi bayan buruzi. To idan wancan na Allah sai mu ɗauka daga zaran an tashi sallah sai ka dakatar da abin da kake, sai ka yi sallah. In ka yi sallah sai ka dawo, sai ka zauna ka ƙarasa auradinka. Shikenan, ko lazimi ko wazifa ko ma menene, in dai shi kadai ne. Eh, in shi kadai ne yake, in a cikin jam'i ne to wannan kaga za su iya yin jam'in su. Wannan maslahan kuma al'umma sai ku duba ku ga ya ake yi. Dan akwai wanda za a iya tayar muku da sallah saboda ba sa yi. Eh, saboda a nuna muku irin hukuncin izala, yawa, dan an musguna muku. To wannan za ku ƙyale su su yi abin su, sai ku sallan ku kuma. Saboda shi hukunci na shari'a gabaki ɗaya yana zuwa ne gwargwadon yanda abu ya riski mutum. Shi yasa ba a barin shi ya zamo mataki ɗaya ne. A gwargwadon yanda abin ya zo, gwargwadon yanda kai kuma da ka yi, da ka tsayar da abun kenan. Na faiza sallama, idan mutum ya sallama, yubni, ka gani ko? Zai yi bina'i ne, wala yasta'nifa, ba zai sake komawa baya ba, ya sake cewa a'udhu billahi minash shaitanir rajim, ya sake a gurin da kake a nan da ka riƙe, in ka dama ka riƙe carbanka, in ka tashi kai sallan shikenan, kawai sai ka karasa. Dama ka zo jauhara aka tashi sallah, to shikenan kawai sai ka cika da jauharan da baka yi ba. Bali yutammimu ma baqiya lahu, zai cika abin da ya saura bi mujarradi salami, daga an ce assalamu alaikum, qabla an ya haddis, kafin yayi magana, shay'an min al-askari. Eh, fa idza tammama, idan ya cika, yazkuru al-askara, zai karanta zikiran kuma da yake kamar subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah allahu akbar ɗin nan. Shi ma in an gama, in an yi dadda wannan, to salatul fatinka ko jauharin da kake yi ko la ilaha illallah, shi zaka karasa mubasharatan. Daga nan kuma sai ka dora subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah akbar na, sai ka dora shi. Allati taf'alu duburu salawati, shine wanda kake yi bayan sallah. Wa kazalika, haka nan, idza hadara bayna yadayhi da'amun hafifun aw sharabun, idan kaman shan ruwa haka ko wani abu, in a zikirin juma'a haka da za a iya kurban ruwa misali, za a iya, ma dama abinci ba mai nauyi ba ne, ko da shayi ne za ka iya kana zikirin juma'a, ko lazimi duk za ka iya. Eh, za ka iya. Eh, kana za ka iya. Amma mu iyaye sun dakatar. Abin da yasa suka dakatar saboda kar mu yi hauka. Eh, saboda ba mu iya, ba mu san ilimin ba. Har yanzu ma wanda in ka yi an baka rahusa, an baka dama, amma an kai sai a ce wani yana cin abu ma na zikiri. To faɗan wannan zai Wani kuma sai kawo abincinsa yana ci yana eh. To shi jahilci akwai abubuwan da saboda jahilci ba za a yi abin ba, za a bari. To wannan imtina'i ne wanda ake yi don a sa mutum akan hanya. Eh, eh. To akwai irin wannan wanda in aka ba mutum dama to sai jiƙa wa mutane aiki, ya yi abin da ba shi ake nufi ba. Eh. Idza hadara bayna yadayhi da'am, kaga misali kamar ruwa, ana son idan mutum zai sha ruwa, kaga kamar ruwan zafi ba komai, amma ruwan sha, kaga ni nawa ruwan zafi misali, amma ni na magani ne, saboda in ba na sha zai dame ni, mura na yana damuna misali. To in na zo don sha ruwa ana zikiri, mutum yana shan ruwa, yana shan ruwa, wani sai ga abin ya zama sunna ne. Eh, haka ne, ba ganin wani ya zo wajen wuridi sai ya yi kabara tukuna ya zauna. A ina suka samu? Sun gani, sun ga wani ne yake yi, kuma suna ganin malami ne, kawai su ma sai suka ara suka yafa. Waye ya ce a yi? Babu. To amma tun da sun ɗauki wannan, to za a sha wahala kafin a kwantar. Eh, za ga mutum ya zo ya zauna sai ya yi niyya a tsaye sai ya zauna. Kai kuma sai kai tsammanin cewa haka ake yi. Eh, to in mutum ya ɗauka haka ake yi, to sai kuma a samu damuwa. Haka faruwan abin yake. Shan ruwa bayan wuridi, ana son idan ka yi wuridi, kar ka sha ruwa sai bayan minti 15. Kar ka sha ruwa sai bayan minti 15. Amma an ruwan zafi ne ba komi. To ya za a ya sani, tunda ba faɗa za ka yi ba.
Sai an je makaranta.
Aha. Eh, kaga kawai in yanzu wannan shine na sa misali, kaga wannan ruwan zafi ne misali, to ko a wuridi ne na sha ba komai. Amma zai yi daidai da wanda bai yi karatu ba, a yi masa talƙini ba,
Bai sani ba.
ba zai sani ba. Ta amma wajen talƙini za a sanar da kai. Abin da yasa in ka sha ruwan zafi ba wani abin da zai faru, amma in ka sha ruwan sanyi yana danne kaifin ƙarfin auradin. Kana shan ruwan sanyi to yana rage wa tasirin ruhaniyarka, yana ragewa. Amma bayan minti 15 in ka sha ruwa ba komai. Amma ba haka ba zai affect ɗin ruhinka. A aikin tasirin ruhin ba zai ba da abin da ake nufi ba. To kaga ya za ka yi ka samu wannan talƙinin in ba an karantar da kai ba ne? Kawai gani ne kai, ba karatu kai ba, ba zai ba da ma'ana ba. Eh.
Kuma sai kamar yadda ka faɗa.
Eh.
Waɗansu suna koyi da abin da waɗansu ke yi.
Koyi ne shi ne.
Kuma su wanda suke abin yawanci ba sa tunani su ga cewa duk fa abin da ne mutane suna lura za su iya kwaikwayon wannan abin.
Ba malamai ba ne. Za
Kuma an zo ba hujja ba dalili.
a rasa yadda za yi, a yi ta fama.
Wallahi tallahi wannan abin ya dame ni. Wannan
Gabara.
kabbarar ba.
Eh.
Allah ya kyauta.
Ai kuma haka za ka yi haƙuri. Kana matsawa sai a ce kai kana masa hasada ne. Kai ne malamin fa. Amma wallahi tallahi sai ka ga ana ƙoƙarin ja da kai. Eh, saboda abin ya yi mar daidai da tunaninsa. Shi kuma ko a sharka ya masallaci in yi daidai da tunanin wani sai mutum ya ce ya kyauta.
Mm.
Haka ne, ko a sharka yi. In dai daidai ya ce wallahi daidai haka. Abin kuma ba haka ba ne. Wa masaƙilu, amma abincin haka ne ko? Haka ne? A sharif. O kashara fi zikri, zai ci gaba da zikirinsa. Fa inna yakulu, zai ci au ya sharibu ko sha, summa yatammimu min ghairi istinafi, sai kuma ya cika ba tare da ya sake ba. Wa masaqilu, Amma abinci mai nauyi fala, ba za ci ba, ba za ci ba. Yawwa. Wayin fa'ala, in ko ya ci, istanafa, wurin ya rushe, sai ya sake. Eh, to haka abubuwa yake. Wa mal masbuqu fil wazifati, shi kuma wanda ya shigo wuridi ya zo ya samu ana yi, shine masbuqi. Fa innahu yabtadi'u bizikri, zai fara ne da zikirin allazi wajada zakiri ne ya qara'unahu. Ka zo ka samu ana la ilaha illallah, kana yin niyyar to la ilaha illallah da ka fara, ba za ka bi shi a guje ne ka riske su ba. Eh, ka san wasu haka suke, sai su fara astaghfirullah lazi la ilaha illa, sai a zo wai a zo a tara. Eh, to kafin ka zo gurin ya fita. Shi kuma me kai ka kawai a nan za ka yi draki. Yaftadu bi zikri wa allazi wajada zakiri ne ya qara'unahu. Fa iza tammamu, idan sun cika, ya qadi ma fatahu, sai ya rama abin da ya wuce shi. Misal an yaji da hum, misali a ce ka same su qad shara'u fi qira'ati jawharatul kamali, kaga zai fi ka gane da wuri. Sun fara karatun jawharatul kamali, aw lam yabqa lahum illa sitta marratin, kaga babu abin da ya saura sai shida, kaga ya samu shida kenan. Fa yana ya qara'u ma baqiya ma'ahum, zai karanta shidan. Fa idza faragu, idan sun gama, yabtadi bil istighfari, sai fara da istighfari. Ko suma bi salatul fati, sai dawo salatul fati. Suma bil hailalati, sai dawo hailala. Suma bi jawharatil kamal sitta marra, sai cika jawharan nan guda shida. Eh, faqad tammala wazifatu, wazifa ta cika kenan. Falai ala haza kullu dhikrin wajadahum fi, to kai kiyasi a dukkan zamanka, amma banda zikirin juma'a. Eh, banda zikirin juma'a shi babu kiyasin haka akai. Abinda ka samu kawai shi ne, ba a ramawa. Eh, abinda ka samu kawai shi kenan. Amma du'a'u, to an faɗa mana dai an za a kai hatama kenan ko? Amma du'a'u, shi kuma du'a'i ba da litimami zikri, bayan an cika zikirin, fa ma'alumun mashahurun, sananne ne kuma mashhuri ne fi hadhihi millatil muhammadiyya, a wannan millata annabi Muhammadu. Wa fil lawaqihil anwari, ya zo cikin lawaqihil anwari, fil adiyati, cikin addu'a, wal asrari, da sirrori, li Shaykh Shahabuddin Ahmad al-Qastallani, Shahabuddin Ahmad al-Qastallani, yan bagi da'i, kaga wannan ma mutum ya lura. Yan bagi, ya kamata, lidda'i, ga mai addu'a, an ya tarassadal azmana, ya dinga lura da lokaci na addu'a, wal ahwal sharifa, ya dinga lura da kuma halaye maɗaukaka, kalimi arfatin, kamar yawan ta addu'a ranar Arfa, wa shahr Ramadan, da watan Ramadana, wa yawmal jumati, da yin ranar juma'a, ila ana ƙala, har ya ce wayan da shurbi ma'i zamzami, wajen shan ruwan zamzam ma, saboda akwai addu'o'i da ake yi a wajen shan ruwa, duk abin da kake buƙata Allah zai. Ma'u zamzami lima shuriba lahu, ruwan zamzam niyyar da ka sha da shi Allah yake. Saboda Imam Suyuti yana daga cikin abin da ya nema Allah ya bashi ilimin hadisi kaman Bilikini. Eh, Allah ya bashi ilimin hadisi kaman Ibn Hajar, ya bashi fiqhu kaman Bilikini. Eh, ya sha ruwan Zamzam da wannan niyya. Eh, shi ruwan Zamzam ana shan sa ka ce Allah, wannan na nufin Allah zan sha, amma na nufin kar in sha zafin ranar lahira, ka sha dan wannan. Allah, ina nufin zan sha wannan ruwan Zamzam, Allah ka ɗauke mun magagin mutuwa, duk za yi ma. To amma shi kansa shansa akwai ƙa'ida, akwai abin da ake yi. Ba sha in ka sha kwat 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 ka faɗi, a sai ya nuna maka. Shi kansa ilimi ne.
Ana shansa ne ba numfashi a ciki. In za ka sha, in ka daga ka ci kayi niyan Allah ina son na tashi mutu a mutu da kalmar shahada, sai ka sha. In ka ji ya sai ka cire, sai ka yi numfashi ba a cikin shan ba, sai ka sake mayarwa ka sha, sai ka cire in da ka yi numfashi. Ba a numfashi lokacin da ake sha a wannan niyya. Ba ruwa ba sha ne kawai na ya ibadi ba, komi sai an yi maka talƙininsa. Komi sai an gaya maka. Kuma yana da kyau ka fuskanci alƙibla lokacin da za ka sha. Ka fuskanci alƙibla. Ana sha a tsaye, ana sha a zaune. Duk an ce manzo Allah ya sha. Ya sha a tsaye, ya sha a zaune. Saboda haka in kuma kana ɗakin Ka'aba ne, ka fuskanci ɗakin. Kana sha. To in ka yi haka, to duk abin da kake zato Allah zai tafiya. Alhaji Nuhu Tanko Ziri, Allah ya masa rahama. Lokacin da ya tafi rashin lafiyarsa na ƙarshe, ya tafi ai zai kwanta a asibiti ne. Ruwan Zamzam ya sha, ya yi tawassuli, ya dawo. Dalilin rashin kwancinsa kenan. Kuma a Madina da ya zo, ai, to ai ni gwadawa ma, kar ka mance lokacin da bauli, ok, shi tafiyan ba da kai ba ne, wanda na sha wahala na rashin lafiyar nan, wanda na shiga masallaci, to dole ruwan Zamzam ɗin nake tawassuli da shi in sha, sai bauli na ya riƙe. Ina jin bolin zai dame ni, sai na ɗaga na sha, to har zan iya dawowa hotel ɗina. Amma in ba haka ba, a lokacin ina cikin wani rashin lafiya wanda ba zan iya komi ba, to da ruwan Zamzam ɗin nake riƙe kaina. Ai abubuwa ne wanda to kaga dole ne kawai sai an yi nuna mutum, sai ka wuce abin kana ganin kamar ka sani ko baka sani ba. Allah ya kiyaye. Wanda shurbi ma'i zamzami wasiyahi dikku, haka nan duk lokacin da ka ji zakara yana cara, kai addu'a. Mala'iku ne suna tasbihi ne. Duk lokacin da ka ji zakara yana cara, musamman da asuba ɗin nan, ka gani, yani fi sahari, lokacin suhur, da kauli alaihi salatu wassalam, ya ti rabbuna, lamarin Ubangiji yana sauka. To shi akwai wani zakara a sama, siffan mala'ika ne mai siffan zakara. Duk lokacin da ya yi tasbihi, to na ƙasan za su amsa. Dole ne. To duk lokacin da ka ji ana abin nan, to kai tasbihi, kai godiya wa Allah, kai salati wa manzo Allah, lokacin ne na jaba. Ha kaga wayanda nuzulul matsari, lokacin saukar ruwan sama, shi ma lokacin ijaba ne, saboda ƙofofin sama a buɗe suke. Sannan wayanda siyahi dik, lokacin kukan zakara. Sannan wayanda al'adash, lokacin mutum kana magana ana atishawa, to mai atishawan shi ma yana gaskata maganar da kake yi. Kai duk kana nan tafiya gaho, amma kuma malamai suna sanin duk abin da ake ciki. Mai ilimi yana da amfani da kyau ƙwarai da gaske. Za ka ga abubuwa da yawa, da yawa, da yawa, da yawa, ba ɗan kaɗan ba. Wanda duk sauran makafi ne. Akwai idan ka ga to irin wannan ma a bashi. Saboda wani lokaci kar mutum ya zo bai san abun ba, ya ga abun sai kai kuma ka yi fasaransa irin, kuma shi wancan abun yana ganuwa ne da ilimi. Yanzu misali duk wanda zai shigo nan, in zai shigo, duk kafan da ka shigo da shi, an san abin da kake nema. Ko ka zo neman kuɗi, ko ka zo neman ilimi, ko ba ka da gaskiya, ko kuma kana da gaskiya, sai da a ƙyale ka. Ka zo ka zauna kawai a yi magana.
Kuma duk wanda zai shigo in ka kalle shi kawai kallon kafansa kawai za ka yi. Da kafan da ya shigan shine mai gaskiya ne ko ba mai gaskiya ba ne. Duk abin da za ka yi sai dai ka yi mu'amalan kawai ka ƙyale shi don zatin Allah. Shi kawai, amma ba wai dan baka sani ba. Kuma duk abin da zai gaya ma ba gaskiyan ba ne. Akwai wani malamin ga manta ne, Malam Isa Ruwai, Allah ya masa rahama. Shi in aka zo da bishiyan ƙofar gidansa yake hukunci. Duk abin da ka zo in ya kalli bishiyan, wallahi tallahi da wannan zai ma hukunci. Abin da ka zo gaskiya ne, abin da ka zo ƙarya ne, ka zo ne ka yi cuta, ka zo ne akan gaskiya don Allah, wallahi tallahi ya sani. To, ai ilimi wani abu ne. Eh, a dole su sha wahala.
Shi yasa yanzu mutane suke shan wahala.
Eh,
Har mu ma namu mutanen da suke zuwa neman ilimin. Suke shan wahalar rayuwa.
wallahi tallahi ga muna tafiya wajen mantanimu duk sati, ina tafiya Kafancan wajen shi. Akwai kuma malamin mu dai shi yake wajensa, wanda a wajensa muke karatun hisabi. Duk Allah ya musu rahama. To Malam Garba mai arna shi kuma shi ma yana zuwa wajen malamin. Ni na zuwa wajen Malam Tanimu saboda malaminmu ne gaba ɗaya, don muna ɗaukan karatun hisabi, shi ma Tanimu a gidan shi ma yake. To shi kuma Malam Garba mai arna shi ma yana zuwa wajen shi Malam Garba, shi ma Malam Garba mai hisabi a can Kafancan yake. Sai wata waƙiya ta faru. Saboda ka san Malam Garba ga ado ga carbi mai tuta ana bala'in izala. Sai wani a cikin mota sai yana faɗan munanan maganganu akan 'yan ɗariƙa. Malam Garba mai arna sai ce masa, kai, ya ce, ina za ka? Ya ce, za shi Kaduna ne. Ya ce, duk abin da za ka je yi ba za ka yi nasara ba. Sai ya ce, haba malam, an ba shi gyaran da ya je na gyaran mota, wani ƙarfe ne ko? Sai ya ce, ai an yi wannan ya yi wanda bai kai wannan ba ma. Sai ya ce, to wannan ba zai yi ba. Sai ya ce, haba malam. Sai ya ce, to in ya yi ka zo ka same ni ga namban gidana, ina layin Idi
To
Tsoho Salihu, ga gidana, ga gidana, ga gidana, ga sunana.
ga suna
In ka isa ka zo ka same ni, kuma ka zo da duk abin da kai niyya, ka zo da shi, ka zo. Suka yi ta maganganu, kasan ana izala na cin mutunci a lokacin. Eh, to ya yi masa sai ƙyale shi, sai da ya dawo, sai ya zo ya je Kaduna, duk abin da za a yi bai yiwu ba, bai yiwu ba. Sai ya dawo, na jin mun sami safari ne a jikin shi ai. Malam Garba ya gaya mana duk yadda aka yi. Mata ne shi ma ya dawo, don ya dawo yana kwana 2 tukuna ya koma. Jirgi ma yake bi na ƙasa. Shikenan muna zuwa, mun fito gida za mu hauro, sai muna zuwa muka samu Malam Garba. Allah ya haɗa su da shi. Ya zo, Malam Garba ya ce masa, ya ce, ka zo? Ya ce, eh. Ya ce, to kai ba mutumin kirki ba ne. Ya faɗa masa mu'amalar da yake da matan abokinsa, kai fasiki ne mai kaza, mai kaza, mai kaza, mai kaza, ga ma amanan da ka ci kafin ka zo. Ya fito yana kuka. Sai ga nan ne da Malam Tanimu muna zuwa, sai malam ya ce, Malam Rasu, ya ce ga shegen nan, ya ce ga shegen, ya ce wannan nake ga muku kenan, dan iskan ɗan ya zala.
na mutum da na faɗa muku.
Yana tsaye akan wani dutse yana kuka. Ya ce Ya ce ya taimake shi, ya ce ba abin da ya taimake shi da shi, ya tafi abinsa. Ya ce ya nuna masa in ba a sani ba to sai nuna masa duk abin da ya yi. Malam Garba yana tsaye yana gaya mana duk abubuwan da yake yi. Haka abubuwan suke. Shi yasa dole su sha wahala da mu. Eh, dole. Allah ya kiyaye. Wannan duk abubuwan da yake faruwa kenan. Allah ya kiyaye, Allah ya kiyaye, Allah ya kiyaye, Allah ya kare mu kuma ya ba mu ilimi mai albarka. To kaga duk wayannan duk malamai sun sani, duk sun sani. Eh, yanzu misali ni haka a yanzu haka idan na zo gida, na shiga cikin gida, in akwai wani abu wanda ake yi ko akwai mata mai ɗauke-ɗauke, to in na shiga gidan in na ganta wallahi na sani. Sai dai a kawo da kai kawai. Eh, amma in da za a ce waye mai kaza, zan ce wanda mai kaza mai kaza ita ce. Kuma za ta ce gaibu ne, gaibu ne amma ya zama zahiru. Saboda ilimi ya bayyana kuma yana kan bayyanawa. Ta haka abubuwan suke. Eh, saboda haka a ji tsoron ilimi kawai, a nemi sani, Allah ya kiyaye. Wa fi riwayatin yanzu rabbuna waqt sari, Ubangijinmu yana saukar da ijabansa lokacin suhur, ila sama'i duniya, zuwa saman duniya. Fa yaqulu, sai ce hal min da'in, akwai mai addu'a? Alhadis. Wa chamal muslimuna, musulmai sun yi ijtima'i wa fil majalisi zikiri, a majalisin zikiri ma in kai addu'a Allah yana karɓa. Lokacin fita da rana mutane na ƙoƙarin kasuwanci, shi ma lokacin ijaba ne. Lokacin ijaba ne. Saboda a lokacin mutane sun karkata, to in kai addu'a Allah yana karɓa. Duk irin wayannan gaba ɗaya. Wa ma madilai ne daga hannaye sama halatu du'ai lokacin addu'a, wa masul wajhi, da kar ka dawo da hannu sai ka shafa a fuskanka. Bihima faqad qala aidan fi dhalika alkitab, ya faɗa cikin wannan littafi, wayan bagili da'i, ya kamata ga mai kira mai addu'a an yata ni bil adabi du'ai, ya lura da ladabin addu'a, suma addadaha ila an qala, yi kidan ya har ya ce wani ya muddu yadayhi, ya miƙa hannayensa, wala ya ƙabiluhuma, kar ya takura hannunsa haka, ka yi haka, eh, ɗaga hannu haka, kar ka takura, ko da hakan ne ma dai ka yi, amma kar ka riƙe hannu haka, eh, saboda shi sirrin abun rahama ne ke saukowa. Abu biyu na cikin wannan, malamai da ka ga wasu na shafa a ƙirji, wasu na shafa a fuska, shi ma ikhtilafi ne. Eh, masu shafa a fuska ina ka yi addu'a ce kaifin yanayin yadda abin yake sauka, yawan shafa a fuska yana rage ƙarfin ido, shafa a ƙirji kuma yana ba da ma'ana. Gashi saboda hasken yana da kamar tarowa kake, saboda shi ƙofan ijaba na Allah a sama yake, kaman ƙofan sallah a gabas yake, kaman wuja ƙiblan soyayya Annabi Muhammadu ne, abu uku ne. To su izala sun kasa gane wanne ne ɗaya, ba su gane ba. Eh, su sun ɗauka Allah ne a sama, saboda haka ake addu'a a taro sama, Allah ne a sama. A ƙibla ce ta karɓan addu'a shine a sama, amma ƙiblan sallah ai ba haka ake yin sallah ake sujudi a sama ba. Kaga ƙiblanta an nannaɗe ta ɗakin Ka'aba ake so, fa aina ma tawallu fa samma wajhullahi, ai ƙibla alƙiblatu ake nufi. Amma ƙiblan halitta kaf gaba ɗaya sai na Rasulullahi. Da bambanci. Ƙiblan addu'a sama, ƙiblan sallah gabas, ƙiblan kowace halitta Annabi Muhammadu shi ake kallo, domin ta shi ne zai mai da kai kuma duk inda ake nufi a nuna maka. Wannan shi ne asalin yadda abu ya kamata mutane su dinga fahimta. Wala yaqbiduha li'anna Allah ta'ala zamma aqwaman, domin Ubangiji ya zargi mutane ya qabiduna aydihum, wanda suke rintsa hannayensu lokacin addu'a. Faƙala ta'ala wa yaqbiduna aydihum nasullaha fanasiyahum. Ka gani? Zam sun mance da Allah, Allah ya mance da su. Kaga ba ruwansu da shi, ba ruwan shi da su kenan. Allah ya kiyaye mu. Kila an ce inna ma'anar aya, ma'anan wannan aya, la yamuddanna hafid du'ai, ba sa miƙawa ne cikin addu'a. Waqtalafu fi kayfiyatul madd yadaini, an yi ikhtilafi cikin miƙa hannaye. Faƙila an ce yada Allah ta'ala bi buduni kaffihi, a roƙi Allah bi buduni kaffihi da tafi. Rawal musaddadu an Abdurrahman bin Muhairizi ƙala ƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah ya ce idza sa'altumullah, in za ku roƙi Allah azza wa jalla, fas'aluhu bi buduni ukfikum, ku roƙe shi da buduni ukfikum, cikin tafin hannunku. Wala tas'aluhu bi zuhurihima, kar ku roƙi Allah haka, zuhurihima kenan bayan tafi, amma buduni ukfikum shine da hannunku haka. Waqtalafu, an yi saɓani fi istihbabin rafa'ul Basri ila sama'i, daga sama. Ka san wannan shine wai izala ta kafa dalili Allah yana sama ne, da ba a sama yake ba ya za yi? To wannan ƙiblatu du'a'i ne, ƙibla ce ta addu'a, ba dan Allah yana gurin ko baya gurin ba, Allah baya ba gun da baya ba, ya ma ƙiblatu du'a'i ne kamar yadda na faɗa baya. Waqtalu fi isbab rafu basari ila samai, hal huwa afdalu, ka daga hannayenka sama kana Allah Allah, yana da kyau ko baya da kyau? Eh, wane ne yafi? Man ja'ala wajahu ila al-ardi, da wanda ya sanya yayi haka yana kallon, yana tadarru'an da wannan, amma kansa a ƙasa, da wanda ya daga a sama, wanne yafi? Am ala ko am ala qaulaini, ko akan magana biyun duka. Arraji wal awwali, na farkon shine raji, lianna sama, kaga sama qiblatu da'ina, qibla ce ta masu addu'a. Eh, qiblatu wala annan nabiyyi sallallahu alaihi wasallama, domin manzo Allah da haka za yawmul badari, haka ya addu'a ranar Badar. Eh, ya daga ido sama ranar Badar. To bari ku ji gurin da ake samun rikita rikitan, wanda in ba malamai ba su ne za su warware wa mutane yadda in kai wannan yayi, in kai wannan yayi, menene afdalu a ciki? Hmm? Yace wayan bagi aidan, ya kamata kama kala al-Haddabi, kamar yadda Imam al-Haddabi ya ce an ya kashfa yadayhi fi hali raf'ihima, ya daga hannayensa haka, ya buɗe hannayensa fi hali raf'ihima, wala yad'ihima mugaddina, kar ya roƙi Allah mugaddina sun ya lallabe hannayensa. Qala Abu Sulaiman ad-Darani, shi kuma ya ce kana lailatul baridati, ai akwai dare mai sanyi, wa kuntu fil mihrabi, ina mihraba, fa qalani albardu, sai sanyi ya dame ni, fajaltu yadi min albardi, sai hannaye na saboda sanyi ya ni fidduwaye, sai na rufe hannaye na saboda ba gadda ba kenan, kashfa To akwai na rufewa saboda sanyi, shi kuma kaga hali ne wanda ba kowane lokaci ba ne kenan, tunda lokaci ne wanda yake da lokacinsa. To akwai irin wannan. Kala ya ce wa baqitu ukhra, wani lokaci mumaddadatun na miƙa, fagalabatni ainayya, sai bacci ya same, fa idza tilkal yadu makshufatin, sai bacci ya same ni a cikin wannan halin, sai kuma ya zamo hannuna ya budu, kad sawwarat fil jannati, sai na ga abin nan daga cikin gidan aljanna, fahata fahatibun, sai mai murya ya murya ce, ya Aba Suleiman, ya Aba Suleiman, na fi hazi ma asaba, an ajiye maka abin da yake cikin abin, an saukar maka abin da kake so. Walau kuntu akhir makshufati law dana fiha, da kana da hannunka yana buɗe, to da za mu ajiye kana gani. Falaitu ala nafsi, daga wannan lokacin sai na yi alƙawari wa kaina, Allah a da'u, ba zan yi addu'a ba illa waye dayya makshufatani, sai hannayena suna buɗe a hakan, da lokacin sanyi da lokacin zafin. Harrun kana au bardan, lokacin zafi ne ko lokacin sanyi. Wani yasmaha bihi ma wajahu, ya shafa kuma fuskansa da shi. Eh, ya shafa fuskansa da wannan addu'an a haka makshufun. Han Umar radiyallahu ta'ala nu, sai na Umaru, kana nabi sallallahu alaihi wasallam, manzala iza rafa'a yadayhi fi du'ai, idan ya daga hannayensa cikin addu'a, lam yahaddahuma, baya ajiye su, hatta ya masaha bihi ma wajahu, sai ya shafi fuskansa da shi. Kaga wannan maganar sayyidina Umaru, Imam Tirmidhi shi ya rawaito. To in aka duba wa fil uhudul muhammadiyya uhiza alaina alahadu, mun ɗauki alƙawari amu min rasulullahi Allah narfa basarana ila samai hala du'ayina, ba za mu daga idanuwanmu zuwa ga sama ba a lokacin addu'a mu. Kaga wancan manzala ya yi addu'a ya daga yawma badarin. Do in aka duba kaga za a ga kamar an yi karo, ba karo ko ɗaya, ba karo ko ɗaya. Eh, na gudu basirna, za mu rintse da num a wannan zuru ila al-ardi, ko mu kalli ƙasa. Wa kazalika, haka nan la nad'u fi qalbina wa huwa gafilun, ba za mu yi addu'a zuciyarmu tana gafala ba. Fa inna fi zalika, yin haka min su'il adabi, yana daga cikin su'il adabi ma la ya hafa, wanda bai uya ba, li atba'i shari'ati, ga duk mai bin shari'a, wattiba'il urf, da bin al'urfu al'ada, fi zalika a wannan. Wa illa, in ko ba haka ba, fal jihatu, jihohi, kullaha fi haƙƙin lahi ta'ala wahidatan, ai ɗaya ne cikin haƙƙin Allah ta'ala. Wa in kana nabiyu, ko da yake manzo Allah yuqallibu wajahu fi samai, yana juya fuskansa ta sama, li'annaha tariqun nuzulil wahil ma'hud, saboda ana saukar da wahayi daga sama ne, shine dalili. Eh, kama annahu iltafata fi salati, kama yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yayi waiwaye a cikin sallah, ila ghairi allazi ursila, ba zuwa ga wanda ake nufin aka turo shi ba, qasidan yanzu min hayrul qaumi, yana habarul qaumi, yana son ya ji labarin mutane. Fa huwa iltifatin ila al makhluqi, ai waiwaye ne zuwa ga halitta. Wannan zara ila al makhluqi, ya kalli makhluqi, min Jibrilin, daga Jibril, wa gairi, da wani sa, fafam, ka fahimci haka. To kaga kallon da ya hakan ya kauce da alƙibla ne? A ma'ana har yanzu ko da ka yi hakan kana kallon abin da ake nufi, Ka san daga sama ake saukarwa, shine ma'ana kaga ba karo kina. Da ɗaga ido sama da yin haka, amma zuciya tana kallon abin da ake saukarwa. Don kai hakan komi zai iya yiwa gwargwadon itimadinka ne, gwargwadon itimadinka ne. Eh, to da haka abubuwan zai sauka. Afam fa inna Allah ta'ala, Allah maɗaukaki, madahu ya yabi manzala kabla zalika, kafin haka, bai kauli da lailatul isra'i, ma zagal basaru ma daga. Kana gani ya kauce, to ma zagal basaru wa ma daga, ko bai shishigi ba. A kaucewan idan yana kallon abin da ake nufin. Eh, kaga ma zagal basaru ma daga. Annajm yani ma jawaza al-hadaratul hidayat, bai tsallake hadaran nan na hidabi ba. Wa qasamitu sayyidi Ali al-Khawas ya qulu fi hadisi, ya faɗa cikin hadisi, kana da hadiyatun akhi Dauda ya kana hadiyatu akhi Dauda, abin da ake cewa Annabi Dauda dan uwana yayi kuskure na annazara, yani ila ghairin lahi, ya kalli abin da ba Allah ba, bi gairi izin lahi ta'ala, zuwa wato bi gairi izin lahi, ba Allah ne ce ba yayi. Eh, wannan maganan da aka yi na Annabi Dauda da Sulaimanu kenan. To ai hawa hakan da aka yi, kaga shi ai an yi masa an ai masa itabi. To amma Annabi Muhammadu kaga Allah ya wanke shi, ma zagal basaru ma daga, saboda ba ɗaya ba ne. Eh, wa ma rafa laidaini ila samai, daga hannaye zuwa ga sama, fa innahu ma'alatun, ala ne ya qabilu bihi ma sadaqatul haqqi, yana karɓa da wannan daga hannu sadaqatul haqqi ta'ala allati tusaddaqul haqqu biha alayhi, wanda Allah ke gaskata, wa yadhammamuha ila ba'dha, yana tara ta da ba'dinta, kalmuktarifu bihi ma ma'un, kamar iban ruwa da hannun dama da iban ruwa da ka haɗa hannu haka ka ebo. Eh, muktarifu ma kama kala shi Ahmadu Zahidi, kamar yadda Ahmadu Zahidi ya faɗa, wallahu ta'ala alam, Allah shine mafi sani, Allah shine masani. Rawal Muslimu wan Nisa'i, Muslimu da Nasa'i ya rawato, wa gairihima da wani su, marfu'an, layantahiyanna aqwamun, mutane su hannu, an raf'ihim absarihim inda du'a. Kaji, kaga wancan an yi karo kenan, ba karo ciki, amma kaga in mutum bayi da malami an yi karo. Layantahiyanna aqwamun, mutane su hannu, an raf'ihim absarihim inda du'a, su daina daga idanuwansu zuwa ga sama. Eh, wa fi salati, da yin sallah, ila sama'i, zuwa ga sama, aw la yahdifanna Allah absarun, ko Allah ya tafiyar da idansu. To manzo Allah kuma yayi, kuma shi ya faɗa wannan, kuma hadisin sa ne. Eh, to kaga sai a ce an yi karo, ba karo, babu. Wa qala Ibn Jazzi fi qawanin al-ahkam ash-shar'iyya wa masail furu' al-fiqhiyya ala mazhab Imam Malik, Imam al-Madinati Malik bin Anas radiyallahu ta'ala anhu. Wala adabu, adabin da ake nema na addu'a, sab'atun, guda bakwai ne. Adabin addu'a in ana son mutum ya samu guda bakwai ne. Alwudu lahu, yin alula yana daga cikin ladabin addu'a. Wa taqdimu zikrillahi, sannan ka ambaci Allah, wa salatu ala rasulihi annabi sallallahu alaihi wasallam, sannan kuma kayi salati wa manzo Allah, saboda shine qablahu, shine qiblan Allah. Wa rafa'ul yadaini, da daga hannaye, wal ilhahi, da naci, bit takrari, ka maimaita, ka maimaita, wal ikhlasi, Da yin ikhlasi. Wallahu ta'ala al-muwaffiqu. In kai haka to Allah shine mai datarwa, Allah ya datar da mu. Kaji wannan shine sharadin addu'a guda bakwai. Wannan ilhayin nan, inna Allah yuhibbul mulhina ko biddu'ai, Allah yana son mai naci. Annabi Musa alayhi salatu wassalam wata rana zai tafi munajati, shikenan zai tafi munajati, sai wata mata ta roƙe shi, ta ce tana son Annabi Musa in ya je munajati da Ubangiji ya roƙa mata Allah aihuwa. Da ya je cikin munajatinsa sai ya zamo ya mance bai roƙi Allah ba, sai Allah ya ce masa, Musa, ba an baka amana ba? In ce to ka duba cikin lahul mahfuz gaba kida. Ya duba cikin lahul mahfuz, ce abin da matar ta turo ka babu shi. Sai koma, ya koma daga wajen munajati, sai ya gamu da matar tana jiransa. Ya Musa, ya kuka yi da Allah? Sai ta ce ai, sai ya ce mata, ai ba za ki aihu ba. Saboda naci jin maganarsa ba ta haƙura ba. Kawai sai tana ta addu'a, tana ta addu'a, tana ta addu'a. Wata rana Annabi Musa ya zo wajen munajati, yana dawowa sai ganta da ɗa. Ya ce, yaya haka? Ce ai haka ne, Allah ne dai ya bani. Sai ce, sai tambayi Rabbul Izzati, Ubangiji, ai ka nuna mun ka ce ba ta da aihuwa. Sai ce to da ta nace sai na mata. Ya Musa, sai ya da ta nace sai na mata. Haka ne, shi yasa inna Allah yuhibbul mulhina biddu'a. Allah yana son mai naci. In ka nace ko abu babu za a yi, ko abu babu za a yi shi. Saboda haka Allah shi ne mai yi. Allah ya yi mana da manzo Allah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih lima gudik wal Hatim lima sabaqa nasir al-haqq bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadari miqdar lazim salatan tamla al azala wal abad az-zamana ma kana madrubatan fi kulli adadin bi adadi ma fi limka wahidin ahad. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin, alhamdulillahi rabbil alamin.
Tafi.